Hankalin musulmai ya tashi da dama biyo bayan ganin wannan bidiyon da ke trending a social media. Domin wani ɗan sanda ne ya sa kafa yake bugun musulmai yayin gabatar da sallar Juma'ar jiyan da ta wuce. So ga waɗanda dai ba san me ke faruwa ba, wannan abin ya faru ne a India, a New Delhi. Kuma shi wannan ɗan sandan mai bugun musulman nan sunan shi Manoj Kumar, shine sub inspector na wannan hanyoyin da suke wucewa. Cewarsa ya yi haka ne saboda wai ba a so a cushe kan hanya yayin gabatar da sallah, sakamakon motoci suna wucewa smoothly. To fa biyo bayan haka ne fa shine sau sai biyo ta wannan guri, kuma su kuma musulmai sai suka tara sallah a wannan wurin. Shi kuma shine biyo ta kansu, shine ke dukansu da takalmi sai sun tashi da ƙarfin tsiya. Inda wannan abin shine ya ja cece kuce da kamar yadda kuke gani a wurin nan. Zalika wasu ma suka fito suka zo suka rufe wannan dan sandan. Ai tuni wannan hayaniyar da ya tasar shi wannan dan sanda mai suna Manoj Kumar, to tuni wasu daga ɓangaren addinin musulunci suka doka shi gaba. Inda a yanzu haka an yi suspending ɗinsa a yanda hukumar su ta ce kenan. Bugu da ƙari kuma Indian police sun ƙara tabbatarwa da cewa sai ya karɓi hukunci bayan wannan suspending din nasa da aka yi. Domin India mai yawan kusan musulmai miliyan 350 dama sun riga da suna shigar da ire-iren waɗannan ƙorafe-ƙorafen da yake faruwa da kuma kun sani yawan waɗannan mutanen ya isa ya taɓa mutuncin Prime Minister Modi, ma'ana wakilin ƙasar gabaki ɗaya kenan. To Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu ci gaba da jin alkhairi. Kar ku manta da kamfanin BBK Data. Data su tana da kyau ga kuma sauƙin farasussuka. Za ku iya shiga Play Store ku yi downloading ku ci gaba da siyan data.
Subscribe my YouTube